Assalamu alaikum. Ko kun taɓa jin labarin masallacin Juma'a da ya shahe shekara ɗaya har 7 a rufe saboda rigima ta limanci? Wannan shine babban masallacin Juma'a na biyu na garin Moriki a ƙaramar hukumar mulkin Zurmi a jihar Zamfara. Wannan masallaci ya shahe shekara ɗaya ɗaya har shekara 7 ana rigima kan shi tun lokacin da Allah ya yi ma imamin wannan masallaci rasuwa. Sanadiyar rasuwar shi, ɓangaren Izala ta Jos da Kaduna suka ce allan baran su za a ba limancin masallaci. Hakan ya kawo hatsaniya da faɗa a tsakaninsu da sare-sare, abin har zuwa ga hukumar kotu. To sanadiyar haka ne gwamnati ta rufe masallacin, shekara 7 ba a sallah a cikin masallacin. Yanzu za ni shiga daga cikin masallacin ku ga da yanayin shi ya koma bayan shekara 7. Yanzu dai ga ni a ƙofa ta ƙarshe ta shiga wannan masallaci. Ga yanayin yadda masallacin nan ya koma bayan shekara 7. A shekarar ta gabata, wasu matasa sun yi yunƙuri sun buɗe masallaci, inda suka tarar da ƙur'anai da ke cikin masallacin duka gara ta cinye su. Kuma har yau ba a kai ƙarshen wannan fitina ba. Dalilin haka yasa na ga ya dace na yi wannan bidiyo na nuna ma ƙungiyar Izala ta Kaduna da Jos su san halin da ake ciki, saboda koma menene alhakin hakan yana kansu. Kuma abin mamaki da zai baka al'ummar wannan garin, dukkan makabartun da suke garin, idan Allah ya ma mutum rasuwa, a makabarta ɗaya ake rufe. Babu bambancin cewa wannan ɗan Izalar Jos ne ko wannan ɗan Izalar Kaduna ko kuma wannan ɗan ɗariƙa ko ɗan Tijjaniya ne, duka makabarta ɗaya ake rufe su. Wannan duka sassan cikin masallaci ne. Masallaci ne wanda aƙalla mutum fiye da 2000 zuwa 3 suke sallah duk Juma'a a cikin shi. Duka ga yanayin masallacin yadda ya bi ya lalace. Don haka ina kira da duk allon da Allah ya sa ya ga wannan bidiyo, ya yi ƙoƙari ya gabatar da shi ga ƙungiyar Izala na reshen Kaduna da Jos domin su san halin da ake ciki. Hakan ya sa yanzu duka mutanen garin sun damu akan rufe wannan masallaci na tsawon wannan shekara ɗaya ɗaya har shekara 7 ba a ibada a cikin shi. Wannan shine titi na biyu na zuwa garin Moriki, wanda garin babban gari ne, ba ƙaramin gari ba ne ba. So don Allah ina kira ga waɗannan ƙungiyoyi na Izala su ji tsoron Allah, su san halin da ake ciki, su san halin da ake ciki a wannan gari, su ceci masallaci ɗakin Allah, su ceci al'umma saboda halin da ake ciki. Wannan duka shine cikin garin Moriki.
Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa, inna ma ya'muru masajidallahi man amana.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, inna ma tufidul hasr. Inna ma ya'muru masajidallah. Kawai waɗanda suke raya masallatai na Allah kenan, babu wasu in ba su ba. Sai Allah ya ce, man amana billah, shine wanda ya ba da gaskiya da Allah, ahli sunna wanda bai shirka. Ahli sunna na gaskiya wanda baya shirka, babu son zuciya tare da shi, to ba wanda zai raya masallaci in ba shi ba. A karantar bayan sallar asuba, a karantar tsakanin azahar da la'asar, a karantar bayan sallar la'asar, a karantar a cikin masallaci tsakanin magariba da isha'i. Ba lokaci karatu ake yi, sannan a karanta Alƙur'ani wurin sallah daidai da tajawidin shi, sannan a daidaita sahu daidai da sunna, a sallame sallah daidai da sunna. In ba ahli sunna ba, ba masu raya masallaci haka. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmal akhir. Allah ya ce kuma waɗanda suka ba da gaskiya da ranar ƙarshe, ita ce ranar da za a yi hisabi. Ashe akwai mamaki a ce yau ga wani ahli sunna mai da'awar sunna Amma saboda wata buƙata tashi ko son zuciya, ya yadda a rufe masallaci. Akwai wani bidiyo da ya kama yawo shekaran jiya. Dr. Ahmad Gumi ya kira ni. Malamai da yawa, ba sai na ta zana suna ba, sun kira. Wai na ga abin da ke faruwa ko ina da masaniya abin da ke faruwa a wani gari Moriki a jihar Zamfara. Na ce ƙwarai ku. Suka ce to an yi haɗa cewa ahalis sunna ne suke rikicin limanci, shi yasa kawai aka rufe masallaci. Na ce a an ba da maganar ne a dunkule. Na ce akramakumullah, a bi'a environment da muke rayuwa a ciki, ƙasar Hausa ko ka ce Najeriya ta arewacin Najeriya, kar ka je ko ina, akwai liman, akwai na'ibi. Idan Allah ya yi ma limami rasuwa, ya al'amarin yake? Ai na'ibi suka ce yana da automatic ticket na zama liman, sai idan akwai dalili na shari'a wanda ya hana ya zama liman. In ko da akwai shi, to da tun yana na'ibci ya kamata a cire shi. Domin na'ibi huwa allazi yanubu imamahu, shine wanda yake wakiltar limaminsa a lokacin da baya nan. Nace to yadda al'amarin yake, liman ne ya rasu, sai wasu suka ce ba su yadda na'ibin ya zama liman ba, sai dai su sake kawo liman, tunda su adda liman, liman ya rasu, su sake ba da liman, shi wanga ya ci gaba da zama na'ibi. Kowane daga cikin manyan malaman ƙasar nan sai ya ce a to ai ko gwamna ya rasu, to automatic ticket ake rantsar da mataimakin gwamna. Idan shugaban ƙasa ya rasu, automatic ticket constitutionally shi mataimakin shugaban ƙasa ya zamo. Me ya faru a lokacin Umaru Musa Yar'Adua? Constitution ma yana mutuwa, yana rasuwa, wannan ya ba da Goodluck ya zama mi? Ya zama president, ya zama shugaban ƙasa. Ya sake ɗauko running mate. Na ce to akramakumullah, abu ne wanda ana da'awar sunna, kuma inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmal akhir. Sai aka wayi gari waɗanda suke cewa su ‘yan izalar Kaduna ne suna da'awar su suke da limami, don haka liman ya rasu, na'ibi ɗan izala Jos ne, saboda hakan gaba za su yadda ya zama liman ba, sai dai su sake kawo liman, shi ya ci gaba da zama na'ibi har ya hali ne. Sai suka ce a'a, wannan ba ya adalci ba. Ita ce magana ta gaskiya. Suka ce wannan ba ya adalci ba, kamata ya yi a sake naɗa wani a matsayin liman. To na yi magana da dokta, na ce na ji ka kawo solution ne, kana cewa ko a yi ƙuri'a. Na ce to ka je da al'amarin yake, ba magana ƙuri'a a nan. Kawai tun da ba su yadda ba, to yanzu wane ne ya yi sanadin aka rufe masallaci? Ya ce su. Na ce to na biyu, na ce na biyu, an je kotu, amma wanda suka yi nominating ya zo ya zama liman shine chief inspector na kotunan shari'a musulunci na jihar Zamfara. Lokacin buƙatar bayani ba a goyon shi. Wanda aka yi nominating ya haye kujerar liman din, shi na'ibi kai ya zama liman, shine chief inspector, kuma har ya ritaya ne, ya zama kadi. Na ce to ta ina kai ne ɗan takara kuma kai ne kwamishinan INEC? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yaushe wannan hukunci zai tabbata? Ya ce shi ma wannan sun fahimci wannan. Ni ce to akramakumullah. Na uku, ita kuma gwamnati ya kamata ta san cewa tabbas ana tsoron rikici na addini, ana tsoron rikici na ƙabilanci, amma kuma ita gaskiya in ta bayyana, to ya kamata gwamnati ta yi hukunci akan gaskiya. Na ce misali, yanzu ni shugaba ne na hukumar Hizba ta jihar Zamfara, amma iya abin da Allah ya fahimtar da ni, laifuka suna samu a taka musu burki ne ta hanya biyu. Domin akwai laifi da ake yi asirce, akwai laifi da ake yi bayyane. Laifin da ake cewa asirce ne, don sau da yawa zaka ji ana tambaya, ai Hizba suna kai samame, su je hotel su isko ka har cikin gida kana kaza. Sai muka ce to Daga cikin hanyoyin ayyukanmu akwai samun report mutanen anguwa, ko wani mai anguwa, ko wani sarki, ko wani limamin anguwa, ko wasu mutanen kirki su sanar da hukumar Hizba cewa ana baɗala a wuri kaza. Sai muka ce to daga sanda wani ya san kana ɓanna, ta tashi daga sirri, yanzu ta fito fili. Daga sanda wani ya iya gano kana ɓanna, ko kana shiga da wasu ƙananan yara 'yan mata cikin wani gida kana lalata su, ko ƙananan yara 'yan maza kana lalata su, ko ana kulle gida a sai da giya ɓoye, har makwabta sun ka gano suka sanar da hukuma, to wannan abin ya tashi daga mi? Daga sirri, ya zama public, ya tashi daga private. Sai muka ce to anan, akramakumullah, duk laifin da bai bayyana ba mutum ya ɓoye yayi, to tsakanin shi da ubangijin shi ne. Abinda ke magance wannan shine tsoron Allah. Tsoron Allah, ittaqillaha haythu ma kunt. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Hassan al-Basri yake cewa alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahayaitu an a'sihi. Yace na san duk inda na shiga Allah na gani na, to ina jin kunya in saba mashi. To wanga wanda ba a san yayi ba, bai bayyana ba, ba wanda ya sani, to tsoron Allah zai raba shi da wannan. To lokacin da laifi ya hito hili, shi kuma me zai dakatar da shi, me zai taka mashi burki? Shine quwwatus sultan, ƙarfin mai mulki, ƙarfin gwamnati, ƙarfin mulki, ƙarfin doka, ƙarfin hukuma shine zai dakatar. Kuma shine aikin da Allah ya ɗora wa shugabanni su kawar da ɓanna bisa bayan ƙasa. Saboda haka daga sadda an ka sanar da mu aka ce ga wata mota nan an yi lodin giya za a wuri kaza, abin ya hito hili, ai shikenan kuma. Saboda hakan ga banna wadda bata hito hili ba, tsoron Allah kai hana ka. Wadda ta fito hili, to idan shugaba ya ce to kowa dai ya ji tsoron Allah, ya ta yi duk abin da ya ga dama shi da Allah, to wallahi Allah zai caje shi kuma Allah zai tambaye shi. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka sai muka ce to abu na uku nace akramakumullah, daga sanda gwamnati ta shigo ciki, kamata yayi in kwamiti ne, in menene, in aka gano mara gaskiya, to a tabbatar mai da rashin gaskiya ta yi hukunci da gaskiya. Idan aka yi hukunci da gaskiya sai wani ya tada hankali, sai doka ta yi aiki kan shi. Rashin yin haka shi yasa kuka ga komai yana lalacewa. Ce to mun fahimce ka, akarama kalla, mun fahimce ka. Nace to tuntuni abin da gwamnati kamata yake. Nace sannan kuma ai Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, waman azlamu mimman mana'a masajidallahi.
ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
A gurguje Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlam, ba wanda ya zama macuci, mimman mana'a masajidallahi, irin wanda yayi sanadin an karuhe masallaci shekara 7. Mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu, aka daina ambaton sunan Allah cikin masallacin sai dai kadangaru da gara da sauransu. Wasa afi kharabiha, yamma yi aiki wajen rosa masallacin, akwai roshe masallacin da ya kai a rufe shi ba a karatu har ainihin wato sai dai kwari a ciki. Saboda haka yan uwa musulmi, zan yi biyayya ga lokaci da kuma shugabanni. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.